Duk ko ina na je bisa ƙaddara kuma bisa tsautsayi, amma alhamdulillah ba ni da wani tunani na nadamar abubuwan da na yi. Da za ka mai da ni yanzu ka sake ɗuro ni kai mun kamar yadda za ka ɗura abu cikin shantu.
Haka za a sake yi.
Haka wallahi duk abin da na yi ina haka zan maimaita shi. To kaga duk waɗannan abubuwa ne waɗanda suke, wato ba dan wannan aikin ba, ni a tunanina ban isa in tinkari Sarki Ado Bayero in ce ina son ganin shi ba ni da shi. To saboda me ba za ka zauna ba? Na ce dan me zan zauna? Kana sarki, ina talaka, ina ɗanka. Kuma in zo kana kan kujera ina kan kujera, ai ba daidai ba ne. Da uban da ya haife ni zai dawo duniya yau ya gani ya ce ni ne yau a gidan Dabo, ga ni ga sarkin Kano, zai ce ƙarya ne, ba wannan ɗan da ya mutu ya bari ba ne. Ya ce ina cikin gida ina yi wa sarkin musulmi faɗa ta waya. Lokacin wannan marigayi ne Maccido, baban sarki na yanzu, sarkin musulmi. Na ce faɗa ka ce ranka ya ce? Ya ce to ai shi ne gaba da kai. Ya ce a ƙwarai kuwa shi ne gaba da ni. To ai mu a sha'aninmu na sarauta, komai ƙanƙantar na ƙasa in ya ga na can can sama ya yi wani abun da ba daidai ba, to ana son ya gaya mishi. Ya ce to shi sarkin musulmin wani abu ya yi? Ya ce eh, zuwa ya ja mana wulaƙanci wajen Abacha. Ya aika da saƙo yana son ganin Abacha, aka sa mai rana, aka sa mai lokaci, ya hau jirgin sama daga Sokoto ya zo Abuja. Sai da ya awa 7 bai ga Abacha ba. Awa 7 yana zaune ga sanyi na villa kamar ƙashin shi zai tsage. Kuma aka ba shi haƙuri aka ce a kai shi masauki sai gobe ya dawo. Rannan bai ga Abachan ba. Goben ta dawo sai da ya awa 4 kuma yana jira sannan ya gan shi. Shine na ce da shi kai ya kuskura ya sake mana irin wannan. Ko ɗan waye a Najeriya ba za mu zauna muna jiransa ba.
To madalla, masu sauraro, barkanmu da warhaka, sannunku da jimirin kasancewa da mu a tashar Muhasa TV da ke yaɗa shirye-shirye a lamba 170 a decoder Star Times, a kuma tashar FM mita 92.3, sai kuma masu kallonmu da sauraronmu ta kafar intanet a www.muhasatvr.ng. Sannunku da kasancewa da mu a kashi na uku a tattaunawar mu da gogagge kuma ɗan jarida. Gogaggen ɗan jarida shahararre kuma manomi Alhaji Halilu Ahmad Getso. A kashi na farko da kashi na biyu mun tattauna dangane da abubuwa da dama, yanzu kuma za mu ɗora a kashi na uku.
Sai kuma Obasanjo ya zo, sai kuma ya sake mai da ni shi kuma Kaduna. Kaji yanda aka yi na riƙe Kaduna sau biyu da kuma Lagos. Sai kuma nan gidan rediyon Kano. Shi ma gidan rediyon Kano da na zo, Kwankwaso ya yi min wani wane ne wane, ya ce haba. Shi ma na shekara ɗaya na ban mashi kayan shi.
Allahu akbar.
Duk ko ina na je bisa ƙaddara kuma bisa tsautsayi, amma alhamdulillah ba ni da wani tunani na nadamar abubuwan da na yi. Da za ka mai da ni yanzu ka sake ɗuro ni kai mun kamar yadda za ka ɗura abu cikin shantu.
Haka za a sake yi.
Haka wallahi duk abin da na yi ina haka zan maimaita shi. Ba wanda nake da nadama a kai, kuma babu wanda zai ce na yi mai ɗaya daga cikin ukun nan, ko na yi mai ƙarya, ko na yi mai sata, ko na liƙa mai abin da ba shi ba ne. Akwai ajizanci irin na ɗan adam muna yi. Waɗansun mu sun yi, ni ma ba zan ce ban yi ba, amma dai waɗannan dai muhimman nan guda uku ba wanda na taɓa yi.
Aikin jarida aiki ne mai faɗi, ana haɗuwa da mutane da yawa. Ka yi hira da mutane da dama a duniya. Bari mu taƙaice mu ce waɗanne abubuwa ne guda uku waɗanda kake yawan tuna su a rayuwarka ta aikin jarida?
To gaba ɗayan shi aikin kullum yana raina, yana raina, yana raina. Yana da riƙo. Aikin rediyo musamman yana da riƙo, matuƙar riƙon matuƙa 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 da gaske. In dai ka sa abun a ranka kana so, kamar yadda ni na faro can ina sha'awar in zo in yi malamin zaɓe, Zaɓi Sonka. Kuma Allah ya ɗaga likkafa ta har ta kai matsayin da na riƙe gidan rediyon. Ba ma wannan ba da wani, ba ma shi ba da wani. To zai zauna a cikin zuciyarka, sai dai a ce ka bari amma kuma ƙafarka ɗaya tana ciki. Ba za ka iya barin shi har abada ba.
Dan ba zai barka ba. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, a dalilin aikin nan za ka san mutanen da ba dan aikin ba ba za ka san su ba. Baka ma isa ka je kusa da inda suke ba. Kamar yadda na taɓa gaya wa mai martaba ne Sarkin Kano, ran da na aika da saƙo na ce ina son ganin shi ni da shi. Ban taɓa ganin shi kusa ba sai dai a taro haka. Na bi ta kan wasu daga cikin hakiman shi suka ta yawo da hankali na. Ce a'a, shi ganin wannan mutumin wuya gare haka, gashi muna ganin shi a nan a fili. Wallahi ba sa son in gan shi. Sai na gaya wa wani abokina, na ce kaga yau wata 3 kenan ina son ganin mai martaba Sarki Ado Bayero, Allah ya gafarta mashi. Amma ana ta taɗiye ni, sai a ce da ni ba lafiya, sai a ce da ni za a gaya mai, sai ya ba wata 3 a aka shiga na 4. Ni kuma takarda gare ni nake son in bashi. Zan bar aikin, amma yana daga cikin mutanen da nake son in gaya musu, don kada sai bayan na bari a zo ana ce a to ai da ya gaya mana dalilin barin mu da mun mai maganin abu. Wannan ita ce ba na so. To sai na gaya wani abokina, shi kuma abokina da na gaya mashi abu, shi kuma abokin hirar ɗan morin Ado Bayero ne. Bala ɗan Mora ake ce mashi. Shi ba ma a fada ba, har cikin ɗakin mai martaba yana shiga. Shi Bala. Sai garzaya sai je gaya wa Ado Bayero, Halilun yana son ganin mu amma kaza kaza, ce wallahi haka ne. Sai aka gaya wa secretary na Emirate Council, wannan Isa Bayero. Sai aka gaya mashi, ce ya rubuta takarda ya aika min Kaduna, in zo Kano ranar Lahadi kaza ga watan kaza, ƙarfe 9 na safe sarki zai gani. Ga sa hannun shi. Ce alhamdulillah. Ina ta mamaki, na ce dama sarki yana fitowa ranar Lahadi? Yana ɗauka baya aiki, ba ranar da baya fitowa. To wanda aka ba takarda ya kai min, shi kuma shaƙiƙin aminin sarki ne. An ce ya ban takarda hannu da hannu. Wani abu ya sa bai je ya kai min ba sai ranar Juma'a bayan an sako masallaci. Ni kuma a wannan lokacin, a wannan ranar har ma na iso nan gida. Dan duk makon duniya, Asabar da Juma'a da Asabar da Lahadi ina gida. Ya je aka ce a ai ba za ka samu Halilu a Kaduna ba yanzu, ya tafi gida. Ce kai, ya tafi gida, yaushe zai dawo? Aka ce sai Litinin. Ya ce to kuma shi gashi takardar da ya zo da ita ran Lahadi ne sarki yake son gani na. Dole ya san yadda ya yi dai ya taso wani ya zo ya same ni a Getso, ya bani takardar na karanta ran Asabar da daddare. To kaga duk waɗannan abubuwa ne waɗanda suke wato ba dan wannan aikin ba, ni a tunanina ban isa in tinkari Sarki Ado Bayero in ce ina son ganin shi ba ni da shi.
Gaskiya ne.
Of course abubuwa sun taso, na yi waɗansu abubuwa wanda suke sun faranta wa fada rai, na taimaki fada ɗin ta hanyar aikin. Ba kuma sa ni suka yi ba, ni na sa kaina saboda ganin dacewa. Haka ran Lahadi ƙarfe 8 na bar gida. Oh, na ja mota na tafi, ina zuwa ofishin Sallama, fadar wayan da yake Lahadi ce ba mutane sosai. Sallama ya ce ka zo? Na ce eh. Ya ce to bismillah zauna mu jira a fito tukuna. Na ce to ka san wannan shine harshen fada ko? Ba za a ce a jira ya fito ba, mu jira a fito. Muna nan muna nan muna nan, an buɗe ofis haka ya leƙa ya ce ba dai fito ba tukuna har yanzu. Akwai wata mace na wuce ta a falon ofis ɗin shi Sallama ya ce kaga wannan matar ita ma appointment aka bata, in ya fito ita zai fara gani sannan sai kai. Na ce ai ni tunda Allah ya kawo ni nan yanzu in kai rana ita yau ma ina jira, burina ya cika. Wanda zai ga mai martaba. Ya fito, Sallama ya shiga gaishe shi, aka ce wannan matar ta shiga, ta shiga sai kamar minti 15 ko 20 ta fito, aka ce ni in shiga. Na shiga ga sarki shi kaɗai, ko rawani ma babu. Abin nan ga kujeru ga kujeru, yana zaune a can. Ya mun haka ya ce bismillah, na ce me? Ya ce ga kujera zauna. Na ce a'a. Ka zo ka zauna kan kujera. Na ce ranka ya daɗe. To saboda me ba za ka zauna ba? Na ce dan me zan zauna? Kana sarki ina talaka ina ɗanka. Kuma in zo kana kan kujera ina kan kujera, ai ba daidai ba ne.
Da uban da ya haife ni zai dawo duniya yau ya gani ya ce ni ne yau a gidan Dabo, ga ni ga sarkin Kano, zai ce ƙarya ne, ba wannan ɗan da ya mutu ya bari ba ne. Yayye da ni nace wallahi tallahi ranka dai ba zan zauna kan kujera ba. Amma ban ce da kai ba zan zauna ba dan rashin biyayya, a'a. Ba zan yi ba ne shigen irin ba zan yi ba da Sayyidina Ali ya gaya wa Rasulullahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sanda aka ce ya soke Muhammadu Rasulullahi a takardarsa ta yarjejeniyar Hudaybiya. Ko? To ita ce. Bai ce da Muhammadu Rasulullahi ba zai ba dan rashin girmamawa, a'a. Dan girmamawa ce ta sa ya ce ba zai ba, to kai ma ba zan zauna a kujerar ba. Ya ce hoda haka kake kai dama har abada ba a kada kai a magana. Na ce ranka da yau kaka da ni. Yayi dariya, yayi dariya. Ya ce da ni to kai haƙuri. Kaga na ce da kai ka zo ƙarfe 9, ko ba haka gani a takarda? Wani ce haka na gani ranka.
Bai manta ba.
Eh, ya ce to kaga gashi ban fito ba sai bayan 11. Na ce to ai al'amarin ne ranka ya daɗe da yawa. Ya ce ina cikin gida ina yi wa sarkin musulmi faɗa ta waya. Lokacin wannan marigayi ne Maccido, baban sarki na yanzu, sarkin musulmi. Na ce faɗa ka ce ranka ya ce. Ya ce to ai shine gaba da kai. Ya ce a ƙwarai kuwa shine gaba da ni. To ai mu a sha'aninmu na sarauta komai ƙanƙantar na ƙasa in ya ga na can can sama ya yi wani abun da ba daidai ba, to ana son ya gaya mishi. Ya ce to shi sarkin musulmin wani abu ya yi? Ya ce eh, zuwa ya ja mana wulaƙanci wajen Abacha. Ya aika da saƙo yana son ganin Abacha, aka sa mai rana, aka sa mai lokaci, ya hau jirgin sama daga Sokoto ya zo Abuja. Sai da ya awa 7 bai ga Abacha ba. Awa 7 yana zaune ga sanyi na villa kamar ƙashin shi zai tsage. Kuma aka ba shi haƙuri aka ce a kai shi masauki sai gobe ya dawo. Rannan bai ga Abachan ba. Goben ta dawo sai da ya awa 4 kuma yana jira sannan ya gan shi. Shine na ce da shi kai ya kuskure ya sake mana irin wannan. Ko dan waye a Najeriya ba za mu zauna muna jiransa ba. Abacha talaka na ne. Shi zai je mana wulaƙanci.
Kaga lokacin sarauta na sarauta.
Mu muka gaji a zauna a jira mu. Ya ce ranka ya daɗe tuba tuba yake.
Ka tuba masa.
Eh, very interesting person.
Allahu akbar.
Wannan shine asalin haɗuwar mu da Sarki Ado Bayero.
Kuma kaga ya fito maka da irin wannan sirri ya faɗa maka.
Shine kaɗai, ni ne kaɗai da ya baro fadarsa ya je wani wuri ya dawo ya tsaya a ƙofar gidana. A Getso. Ya ce a kira ni. Ga ni a tsaye a gefen titi na fito in jinjina. Ya ce zagayo. Na zagayo. Ya ce daga Rogo muke, mun je mun yi aiki amma kai ya kamata kai masa sarmani a wajen taron. Na ce eh, amma an ce baka da lafiya. Na ce eh ƙwarai kuwa.
Allah.
Me ya same ka? Na ce diabetes ne. Na ce to Allah ya sauke. Yanzu ka samu lafiya? Na ce da shi gaskiya na samu lafiya alhamdulillah. Ya ce to madalla. Aka ce.
Allahu akbar. Ya tsaya ya duba ka. Wannan shine abu na biyu kenan da kake tunawa bayan ga aikin ka.
Wallahi. To ai a dalilin aikin jarida duk zaka samu irin waɗannan abubuwa na ɗaukaka, kuma zaka samu na cin mutunci da su. Akwai wanda ya zo ya same ni a ofis da yamma wajen ƙarfe 5 na yamma, duk an tashi aiki. Ofis ina a sama yake lokacin ina alkawari kaya. Ya zo ya tarar da masu gadi a reception su biyu, ya ce yana son ganina. Aka hau da shi aka nuna mai ofis ɗin shi, wanda ya raka shi ya dawo ya zo ya zauna. Wallahi muna magana shi kawai sai ya zaro zindime mai wuƙa. Ya ce to daga ina? Daga gidan ubanka nake. Kuma daga ni sai shi. Nan ya tare ƙofa, bayana kuma taga ce, kuma ga burglar proof. Ba ta
Saboda haka
Ga wuƙa kuma ya zaro.
Allah ya kyauta.
Amin. Allah ya tsare.
A haba, na fita.
Ka yi hira da shugabannin ƙasa. Da wa da wa ka ta hira a aikin jarida?
To mun yi da wannan Janar Babangida. Kafin nan mun yi da Janar Buhari, da yake shi ya fara yin shugabancin ƙasa. Bayan mun yi da Buhari, muka zo muka yi da Janar Babangida, muka kuma yi da Babangida, muka kuma yi da Babangida. Sai Buhari da ya koma, nan ma na sake interview da shi. Sai kuma ina ta lalube laliben yadda za a yi kuma mu yi da wannan su Jonathan. To Jonathan shi ya aiko ya ce ai ina son gani na, ba ni na nema ba. Shi ya aiko ya ce a gaya mun yana son gani na. Amma an faɗa mai, an ce da shi akwai waɗansu abubuwa waɗanda in yayi min su bana so. Gaskiya ne? Na ce menene? Ya ce an ce da shi duk abin da ya bani ba zan karɓa ba. Na ce da kenan, yanzu in ka ban zan karɓa. Me ma'anar da? Na ce ai da wata tashar rediyo nake wa aiki, yanzu ko zaman kaina nake yi, ba ni da wani shugaba. Da ko ina kare mutuncin waccan tashar rediyo FRCN Kaduna, amma yanzu zamana nake. In ka ɗauko bankin Najeriya ka ban zan karɓa in kai ƙauyen mu ɓoye shi. Saboda haka in lokacin da ya kamata in ganka yayi, in kana son gani na kamar yadda ka ce, zan zo in ganka, ka bani banki ka gani, da akwai inda zan kai a ɓoye mun shi. A waya muke magana. Sai ce kuma kai ba a kwaɗaita maka abubuwa. Na ce a'a, ana kwaɗaita mun. Ana kwaɗaita mun, wato mota ta ta kwaɗayi tayoyinta duk sun suɗe saboda yawan birki da nake yawan taka mata. Amma in ka bani abin da naga ina sha'awa bai fi ƙarfi na ba, zan karɓa. Akwai wanda ya bani marsandi, ya ce a zagaya da ni Lagos in zaɓo marsandi komai tsadarta a kawo ta in hawo in dawo gida. Na ce Fijo nake so. Na kai da Fijo, Fijo inda kana tafiya iska tana ɗaukar ta. Na ce ita ce tawa. To mu ba mu baka wannan ba. Na ce to ba shugabanni na marsandi kafin ni kuma. Idan na gansu a cikinta suka ganni a cikin Fijo, ran da suka ganni a cikin marsandi, ko ta fi tasu ko ta gaza tasu, ai ba za su tuhume ni ba. Ina suka samu wannan? Ita kaga duniya, al'amarin duniya sauƙi ke gare shi. Waɗanda suke shan wahala da suke tsanantawa, wallahi duk mutumin da ya bi ta wata hanya ya je ya samu wani abin da bai kamata ba, kaga akwai haramci a ciki. To da ya haƙura, Allah zai kai shi ga wannan abin ya samu ma fiye da shi cikin ruwan sanyi.
Na manta ban tambaye ka ba. Akwai labarin da aka bani cewa marigayi Alhaji Ado Bayero har sarauta ya maka.
A'a, wallahi bai mun ba. Kuma wallahi, wallahi tunda muke da shi a duniya, na rantse da Rabbil Izzati, abin da ya kai kamar kan ashana bai taɓa bani ba. Ko turare, ko kuɗi, ko riga, ko mota, ko ba taɓa ba.
Sai dai wannan dai.
Amma ya yi min abin da kuma kuɗi ba za su yi ba. Ko waye, kuɗinka ba za su yi maka wannan ba. Ka san abin da ya mun? Akwai littattafai da aka rubuta a kaina guda biyu. Halilu Ahmed Getso The Radio Talk da kuma wannan na Hausa wanda wata yarinya ta rubuta. Shi The Radio Talk, Malam Sunusi Umar nan malami ne a nan jami'a FCE, shi ya rubuta shi. Ita kuma wancan Hawa something, ita ta rubuta na abin nan, Aƙida da Gaskiya. To wajen shirye-shiryen da aka yi na ƙaddamar da wannan littafi, Ado Bayero ya yi ruwa ya yi tsaki a ciki, domin duk manyan sarakunanmu na nan arewa babu wanda bai rubuta mai takarda ba a letterhead paper tashi ta sarkin Kano da sa hannun shi, yana gayyata su su zo wajen ƙaddamar da wannan littafin.
Ya yi maka abin da
Kaga kuɗi na ba za su yi min ba, kuma asali na ni, to ni dai ba ɗan banza ba ne. Ba ɗan banza ba ne ni.
To dole za mu gintse shirin, amma a ƙarshe, lura da yadda abubuwa suke tafiya, kusan za a iya cewa masu ba da shawarwari a arewa sun yi kaɗan, wanda abin da ake kira da mentorship, kuma kamar matasan yanzu ba sa ma duban wane ne zai ba su shawara. Wace shawara za ka bayar shugabanni da waɗanda ake shugabanta baki ɗaya?
To Su dai shugabanni, duk ma wani matsayi da suke kai da na shugabanci dai Allah ne ya ba su. To tunda Allah ne ya ba su, su sani cewa yana iya karɓewa daga hannunsu kuma ya ba wasu. Akwai sanda take ɗaurowa uba ya zo ya biyayya ga ɗan shi na cikin shi saboda haka ta kama. Sarkin Katsina Usman na Goggo ya yi biyayya ga Janar Hassan. Shi kuma ya haifi Janar Hassan. Zai je gida su zauna, ga sarki kan kujera, ga Hassan akan kujera. Kaga shi sarki shi ya haifi Hassan, Allah ya ɗaukaka Hassan ya mai da shi gwamnan duk arewa ɗin nan gaba ɗaya. Jihohin nan 19, da suna shida. Hassan ya zo ya mulke su yana ɗan sarkin Katsina. Kaga yadda Allah yake abin shi. To wani duk murɗe-murɗe da ake na sai an kai kan wani muƙami, sai an yi waye, sai an wane, wato duk mantawa ake da Allah. Allah yana kai bawansa inda ya ga dama. Allah yana kai bawan shi inda ya ga dama. Ba sai ya yi shawara da wani ba. Ya ɗaukaka shi, ya ƙasƙantar da shi, ya ajiye shi a inda ya ga dama ya ajiye shi. Wannan ita ce muke manta. Kuma da akwai shugabanni waɗanda suke da Allah ya yi su da cikin riga ta mutunci ta shugabanci da komai. To amma sai ya zamana kuma ba su tausaya wa na ƙasa ba. To ba kuma mu ba, Allah ma ya faɗa. Duk saman da ba ta tausaya wa ƙasanta, to Allah kuma ba zai tausaya mata ba ita ma. Ai ba a banza ba girman shugabannin namu ya zagwanye, ya lalace. Azzalumai ne suka yi ta riƙon sama, kuma zalunci suka yi, yawancinsu suka je sama. Sannan siyasa ta zo kuma duk ta ƙara dagula mana al'amura. Saboda haka su manya sai sun gyara al'amuransu. Dan ba su gyara ba, abubuwa ba za su gyaru ba, kuma ba za a yi masu biyayya don ƙarfinsu ba, ba su isa ba. Su tambayi kansu yaya aka Sardauna ya riƙe arewa ɗin nan gaba ɗaya, kuma har zuwa yanzu ɗin nan da muke magana, ga addu'a ta gare Allah ya gafarta mishi. Ba wani a Najeriya ta arewa wanda za a ambaci Sardauna bai nema mai gafara ba. Me dalili? Saboda adalci da kuma iya riƙo na shugabanci na mutane. Sardauna shine kaɗai shugaban da aka yi a iya sani na wanda idan ya fita rangadi, misali ya zo Kano, daga Kano za a zo Getso misali, da an baro Kano ana zuwa wajen Rimin Gado ko wani guri mai kama da nan, ana tafiya a daji fa kawai sai sa a tsaya. In an tsaya zai fito daga mota haka kawai ya ɗan jingina ita ya ɗan sha iska, ba zai ce da komai ba. Amma sai ya waiga sai ya ga wani dattijo ya fito daga mota gurguru, sai ya je ga ya bula ya zai fitsari. Ba dan wannan tsayawar ba gintsa fitsarin zai da yawa daga ciki a cikin wandon su za ga da fitsari. Shi Sardauna sai ya ce to ai da mutane nake tafiya, dan me zan takura har sai wani ya yi fitsari a wando? Da haka duk tafiyar da za a yi da shi, da ya daidaici cewa an shiga wani hali na matsuwa, sai ya tsaya a daji. Tsoho sai ya fito ya fitsari, shi ma ya sha iska ya ɗan miƙe. Sai ya daidaici kowa ya gama abin nan sai a koma mota. Wani ya tambaye me yasa kake haka, ya ce wallahi saboda a cikin mu akwai masu larura kuma ba za su faɗa ba saboda suna tare da ni. Kaga duk waɗannan hanyoyi ne da nau'o'i na shugabanci na mutane. Ba dabbobi kake shugabanci ba, ko ba za a bi ka dan abinka ba, ko kai waye akwai wanda ba zai bi ka ba. Ba a bin mutane dan abinsu, ana bin waɗansu dan abinsu, ana ƙin bin wasu dan abinsu. Kowa kake. Mutane suna faɗa suna cewa wai kwabo a hannun Alasan Ɗantata ya fi fan ɗaya a hannun wani wanda ba Alasan Ɗantata ba. Kowa kake, kwaban da yake hannun Alasan Ɗantata ya fi fan ɗaya da take hannun wani wanda ba Alasan ba.
Saboda shi shi ne.
Shi shi ne kuma Allah ya yi shi, ya za ka yi da shi? Yanzu bai bar baya ba?
Ya bari.
To ai tunani a ga irin iri-irin waɗannan mutane ba a banza Allah ya yi su a cikinmu ba. Kuma in dai Kano darajar ta ta zube, to ka gaya mun kuma wata ƙasa ko wani gari wanda zai iya ɗauka wannan nauyin.
Na san 'yan jarida ba za su yafe min ba idan ba mu dawo kan batun nan da ya kamata a ba su shawara, batun neman kuɗi a aikin jarida da batun neman suna a aikin jarida da kuma duba cewa ai wane bai karanci aikin jarida ba, don haka bai iya aikin jarida ba. To zan so a rufe da wannan.
To yanzu ni misali ne ban karanta ba. Amma kuma ai Allah bai hana ni in yi aiki da basirar da ya bani ba, wadda ba ta jarida ba ce, amma jarida kuma tana cin arzikin basira. Ko? Na farko ya bani lafazi na Hausa. Sai kuma aka zo ana yayin Hausar. Ko? To za ka ƙwace min Hausa ta?
Ba za ta ƙwata ba.
Ba ta ƙwata ba. Ka gani ko? Na biyu kuma sai ya sanya min sha'awar aikin. Babu wani abu wanda mutum zai yi wanda baya sha'awar shi. Ko tilasta mishi kai ƙarshenta, to ƙarshenta zai yi irin abun nan da ake cewa, ka san a ce wai wasu ba sa yi wa ƙeya, goshi suke yi wa. Ka san ma'anar? Ba muna tare da kai yanzu, kana kallo na, ina kallon ka, ka yaba mun, ka mene, ina juyawa kana ganin ƙiyata tsiya ce kaza kaza. Ita ce ba a yi wa ƙeya sai goshi.
Haka.
Wanda duk baka gani wai ba za ka yaba mishi ba. To ya kamata 'yan jarida su kiyaye irin wannan. Kuma wallahi tallahi wallahi a cikin aikin nan babu irin rufin asirin da mutum ba zai iya samu ba. Amma sai ka yi haƙuri. Sai ka yi haƙuri kuma sai ka kare wa shi aikin mutuncin shi. Domin in ka gurgura mutuncin shi, to ka gurgura naka. Gidan rediyon mu bai yi suna ba sai da shugabanninmu suka tsare mana mutuncinmu da haƙƙoƙinmu. Allah ya sani ba su zalunce mu ba, wasunsu. Akwai azzalumai daga cikinsu. Akwai su masu saurin su zabura su zagi wani. Na san mutum ɗaya ko mutum biyu waɗanda sun zagi wani ma'aikaci ne yana ƙasa da su, sun zagai ya rama, an kwashi rigima, an tafi gaban management. Kai ya aka yi ka zagi wani? Ya aka yi shi ya zaga? To ai shi yana shugaban ka, to in yana shugabana sai aka ce ya zagi ubana? Malam wani, kaji kai ne ka zagaye? Ya ce eh. Haka aka yi, kai haka aka yi zagin ka? Ya ce haka ya zagan ɗaya, na ce kai ya kuma. Yayi na biyu, na ce kai ya na uku zai, na ce ubanka ya kaza kaza sa. Aka ce haka kuka? Ya ce eh. Ya ce a to kai shugaba kai baka da gaskiya. Ubanka bai fi nashi ba. Tunda ka zagi uban shi ɗaya biyu ya ce kar ka kuma, to sai ka tsaya nan kawai, aiki ne ya haɗa ku. To ka san ajin da za ka ajiye duk mutumin da za ka yi mu'amala da shi. Kuma a rage kwaɗayi na muƙami da na abin duniya. Wallahi babu abin da Allah ba zai baka ba in ka tsare mutuncin aikin nan namu na rediyo ko na talabijin da sauransu. Ba shi. Sai dai in ba rabonka ba ne. Wani waye waye brown envelope ko wace ce ni na santa? Na santa. Akwai mutane guda biyu waɗanda na bar su da Allah. Sun je waɗansu wurare sun karɓi motoci da sunana sababbi kar, da sunan ni Halilu Ahmed Getso. Wallahi ban aike su ba, wallahi ban sa su ba, kuma wallahi ba su kawo min motocin ba har suka bar duniya. Kaga da mota tana hana mutuwa, da ta hana su, da ni na mutu, dan su sun samu motocin ko? Sai suka riga ni mutuwa, ni ga ni da raina, ga mota ina hawa. Bayan wannan yanzu ina da wasu guda biyu, su kuma ba ma sa duniyar. Ina kwaɗayin? To kuma a riƙa girmama mutane. Duk wanda ya girmama sana'ar nan tamu ka girmama shi, wanda ya wulaƙanta ta janye jikinka daga wajen shi. Ba shi da rai, ba shi da lafiya, ba shi da iskar da muke shaƙa. In ya ga zai yi mu'amala da kai ya yi, idan ba zai ba ya sauka lafiya. A rage kwaɗayi, a kiyaye zarmewa. A tsarewa aikin nan mutuncin shi, in Allah ya yarda kai kuma zai tsare naka.
To madalla. Masu kallo da sauraron mu, Alhaji Halilu Ahmad Getso kenan a cikin wannan doguwar tattaunawa da muka ɗauki dogon lokaci muna yi. Da fatan 'yan jarida, shugabanni, kun ji irin kiran da ya yi a gare ku, kuma za mu haɗu mu haɗa ƙarfi da ƙarfe da ma matasa waɗanda ba 'yan jarida ba, irin kiran da ya yi domin mu haɗu mu gyatta ƙasarmu, mu gyatta yankinmu, mu kuma gyatta kanmu. Muhammad Awal Suleiman ke cewa na barku lafiya.